To jama'a, assalamu alaikum. Kun ganni dai duk na yi laushi ko? To ba kowa ya sa ni laushin nan ba face 'yan gani kashenin Baba Buhari. Wai su in banda abunsu, wai ba dama ka ce ga inda Buhari ya yi kuskure? To Buhari nan fa ba na littafi ba ne, kuma zai iya kuskure. Wai idan ka ce Buhari ya yi kuskure a guri kaza, an samu matsala kaza, za su ce maka a ina, Allah ne ya kawo. Amma kuma sun yarda cewa Ibrahim Babangida IBB ya lalace Najeriya, Goodluck Jonathan ya lalace Najeriya, amma Baba Buhari baka isa ka ce Najeriya ta lalace a lokacin shi ta fuska kaza da fuska kaza ta fuska kaza ba, sai su ce Allah ne ya kawo. In ka ce lokacin Baba Buhari dala ta yi tashin goron zaɓe, sai su ce Allah ne ya kawo. In ka ce lokacin Baba Buhari sefa ta yi tashin goron zaɓe, sai su ce Allah ne ya kawo. In ka ce an samu problem kaza, an samu problem kaza, sai su ce Allah ne ya kawo. Amma a zamanin Goodluck sai su ce ma Goodluck ne, a zamanin IBB sai su ce ma IBB ne. Mu gaskiya ba mu iya irin wannan makauniyar soyayya ba. A inda mutum ya yi kuskure, a faɗi ya yi kuskure, a sanar da shi ya yi kuskure, ya ƙoƙarin gyarawa. A inda mutum ya daidai, a yaba mai. Mu gaskiya dai mu a nan muna tare da Wailing Wailers. Wannan shine magana ta gaskiya. Wata mata ta je wani kanti nan kusa da Kwana Huɗu. Ta ce, "Wane mai kanti?" Ya ce, "Na'am." Ta ce, "An ce wai shinkafa Buharin nan ta iso, ana sai da ita a dubban 'yan kaɗan." Sai ya rasa ma ansar da zai bata. Wata matar kuma jikanta ta kira, ita ma tsohuwa. Ta ce, "Wane?" Ya ce, "Na'am." Ta ce, "Ka san tsakanina da kai." Ce, "Wane?" Ta ce, "Na'am." Ce, "Ka san tsakanina da kai ba ƙarya. Ka san kana ɗaya daga cikin mutanen da suke gayan gaskiya tsakani da Allah?" Ya ce, "Eh." Ce, "Wai dan Allah da gaske Goodluck Jonathan ɗin nan ko ya ba Buhari mulkin nan?" Na ba ku gari ku canki irin ansar da zai bata. Ni ne naku Lawal Auwalu Sani Ɗan Buzu. Za ku iya ci gaba da kallon clips ɗina a shafina na Facebook, Ɗan Buzu Concept, ko kuma a shafina na YouTube, wato Ɗan Buzu TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.